Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Abin da Ya Kamata Mu Sani, wanda shiri ne da ke zuwa mana daga wannan makaranta mai albarka mai suna Ihya'us Sunna Foundation, wacce take Magume a garin Zaria. Kuma shirin yana karɓan baƙuncin malamai ne daga makarantar har ma da wajenta, domin su zo su tattauna mana akan abin da zai amfane mu dangane da al'amarin da ya shafi addininmu da ma rayuwarmu baki ɗaya. To a yau shirin ya yi babban baƙo wanda al'ummar musulmi za su iya gani. Wannan da muke tare da shi ba kowa ba ne face Barista Abdullahi Sani Salihu, wanda barista muna nan tare da shi a wannan makaranta mai albarka, kuma ɗaya ne daga cikin waɗanda suke aiki da legal department na wannan hukuma da aka fi sani da Federal Road Safety Corps, ma'ana hukuma da ke kula da wato haɗura da kuma zirga-zirga na ababen hawa. To dalilai da yawa sun sa mu gayyato shi barista domin ya tattauna mana dangane da waɗansu muhimman al'amura wanda ya shafi rayuwar mutane. Galibi idan ba ka da abin hawa, to ana goya ka akan abin hawa, kuma abubuwa da dama suna faruwa. Can ka ga wane ya yi laifi bai ma san ya yi ba, a kama shi a ci taran shi, ko kuma sakamakon rashin sanin waɗansu dokoki na kan hanya sai ya zamana cewa ya haifar da abin da zai ja ma ɗan uwanshi mai abin hawa matsala, ko kuma shi ya haifar ma kanshi, ko kuma ma wanda yake goye a bayan shi. Wannan da waɗansu dalilai waɗanda ba wannan ba muka ga dacewan mu gayyato shi barista domin ya tattauna mana dangane da wani muhimmin al'amari. Wannan abu ba komai ba ne face al'amarin da ya shafi matsayi na wannan hukuma don ganin ta kula da zirga-zirgan ababen hawa, a wani zubin ta sanya doka, idan an saɓa ta yi hukunci akan wannan abubuwa da aka saɓa a kansu. To barista, a madadin ‘yan uwa ɗalibai da masu saurare baki ɗaya, muna yin gaisuwa tare da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barista, idan aka yi gabatarwa irin wannan, yana daga cikin al'adan shirin ana wato fara tattaunawa ne akan maudu'in kai tsaye. Kamar yadda ka ji na gabatar dangane da al'amarin da ya shafi topic of discussion ɗin. Yanzu nan ina ɗauke ne da wasu muhimman tambayoyi waɗanda zan zamo kamar wakili ne na al'umma, tunda kai ma kana representing
Gaskiya ne, commission.
Yawwa. To insha Allahu ta'ala, ita wannan hukuma, mece ce tarihi, ko a ce mene ne tarihin wannan hukuma dangane da al'amarin da ya shafi kafuwarta da kuma manufofinta a taƙaice? Daga bisani sai mu ci gaba da tattauna abin da ya tara mu insha Allah.
To, bismillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Abin da ya shafi FRSC historically, tarihin abin da ya shafi dalilin kafa wannan cibiya ya faru ne sakamakon haɗura da ke yawan faruwa, a rasa rayuka, a rasa abubuwa da dama. Hakan ya sa a wancan lokacin federal government, ma'ana gwamnatin tarayya, by decree number 45 1988, wanda ya yi repealing wannan doka decree 35, shi ne ba da daman National Assembly su passing wannan law ɗin, kuma a statute, a sauran littattafai ake ganin sa, ake kiransa da FRSC Establishment Act 2007. Amma kafin a fara passing abin da ya shafi bill a National Assembly, akwai monumental stages da ya kamata su yi passing kafin ya zama doka.
Misali, sai an yi first reading, ma'ana karatu na farko lokacin da aka gabatar da wannan bill. An gama first reading, za a zo a yi second reading, za a yi perusing wa'innan dokan, duk abin da ya shafi sections da wordings da komai abin da ya kamata, enactment clause ɗin.
Ƙunshe da shi.
Yawwa, abin da take ƙunshe da shi. An gama second reading, za a zo mene? The committee stage. Committee za su zo a zauna, za a yi forming committee, a ce me kuke gani za a yi ma wannan doka da sauransu. Sannan a zo third reading, a zo zama na uku kenan, a duba shi a gani yaya akwai Eh, duk a majalisa kenan.
Wannan duk a majalisa ne?
Akwai wani gyara da za a yi, ko me ya kamata mu ƙara, me ya kamata mu extracting ko a yi expunging wasu abubuwa daga ciki. Sannan sai the report stage. A wannan lokacin za a zo su dawo kuma a nan majalisa, su ce ga abin da findings ɗinsu, ga observations ɗinsu in akwai da sauransu. Sannan finally har president ya zo ya assenting to wannan, ya zama doka. So ka ji monumental stages ɗin da yake passing aka bi da aka yi passing wannan Aka kafa hukuma.
Aka bi domin kafa wannan hukuma. 2007.
Eh, 2007, FRSC Establishment Act 2007. Amma before then, kamar yadda na faɗa, by way of recap, shi dalilin yawan haɗura da ake ta yi a tituna, mutane suna rasa rayuka da sauransu. Wannan abun ne ya ƙara sa aka yi passing wannan a lokacin General Ibrahim Badamasi Babangida, as he then was, a wannan lokacin shi ke shugabantar ƙasan, aka zo aka yi passing wannan, wanda akwai Professor Wole Soyinka, activist ne, kuma shi ne first chairman na wannan organization ɗin, Professor Wole Soyinka. Na san za ka san shi, Malam Tahir, sakamakon kana you are very versatile, kana karatuttuka da sauransu.
Wanda yake Najeriya, insha Allahu zai san shi.
To yana daga cikin wannan. To a dalilin haka ne aka zo aka ga to ya za a yi a zo a yi forming wani organization da za su zo su dinga lura da highway, menene zai sa a zo a yi, me ke causing wa'innan accident ɗin a highway, ya za a yi a yi maganin shi da sauransu. Sannan su Wole Soyinka aka zo aka zauna da sauransu, har aka zo aka yi passing wa'innan bill. An kafa FRSC, bill ɗin da aka yi amending, aka yi passing February 18th by decree 45 1988. Kaman shekaran jiya, last week, ta cika shekara 37 da kafuwanta, 37 years.
Barista, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Dangane da al'amarin da ya shafi aikin, ɗazu na ji ka fara ambata cewa sakamakon haɗura ne da yayi yawa aka ga ya dace a ƙirƙiro da wannan commission domin a fara wato attaining waɗannan matsaloli, a yi maganin su. Zan so barista ya ɗan tattauna mana dangane da al'amarin da ya shafi asalin aiki na ita wannan hukuma, sannan kuma a ina ne ma aikin nata ya fi bayyana ko kuma ya fi tasiri?
Na'am. To shi wannan hukuma FRSC tana da headquarters ɗinta a Abuja, sannan kuma a sauran states, 36 states of the federation, a kowanne akwai sector command ɗinta. Kaman a unit level kuma, kowane local government, misali kaman mu ɗauki Zaria, za ka ga akwai unit command, a command unit level kenan. So daga headquarters, a state da local government level, offices ɗinsu suna nan a wurin. Sannan yanayin aikinsu na daga ciki, kawai sai mu ce menene mission ɗinsu? Shi ne to eradicate road traffic crashes, RTC ake kiran shi, to eradicate road traffic crashes.
Su kauda ko su magance.
Eh, su magance, shi ne.
Haɗarurruka da yake faruwa.
Yawwa, shi ne in suka yi to eradicate Road traffic crashes, And to create a safe motoring environment in Nigeria.
yayin zirga-zirga da ababen hawa.
Shi ne kawai aikinsu. Su tabbatar da cewa duka titi da za a bi, duk wani motorist mai amfani da mota ko wani abun hawa zai wuce salin alin ba tare da mene, wani abu ya hana shi ba ko afkuwan wani abu. Suna da core values ɗinsu. Akwai abin da ya shafi transparency, akwai abin da ya shafi timeliness, akwai abin da ya shafi service orientation, sannan kuma akwai abin da ya shafi dedication da suke da shi. Saboda ka ga
Barista, wannan duk terminologies ne da ake amfani da su, masu saurare za su so su ɗan dinga jin misalan fassara ko da ba zai zo keke da keke ba domin a sami fahimta akan abin da ake tattaunawa.
Shi abin da ya shafi fairness, akwai abin da yake shafi adalci. Duk abin da za su yi, sukan tabbatar da adalci akan abunsu. Timeliness, suna amfani da lokaci. Misali, akwai wanda suke zuwa rescue, wanda suke zuwa rescue under operations department. In an yi haɗari za a kira su, akwai number da ake kira 122.
Shi ne?
Eh, shi ne number da za ka kira, za ka faɗi ga wurin accident scene, inda accident ɗin ya faru. Within time ɗin da ka kira su da wannan, za su yi ƙoƙari su zo. Shi ne golden rule. Za su zo wurin accident victims ɗin, za su yi ƙoƙari su ɗauke su, su garzaya da su asibiti neman agaji. Amma a lokacin da suke zuwa su yi rescue ɗinsu, duk abubuwan da suka samu na abin da ya shafi kuɗi da wannan, sukan bayan an kai su asibiti, relatives ɗinsu sun zo, akan mayar da musu da kuɗinsu, ba su ɗaukan ko sisi. Transparency kenan. Duk abin da suka yi kaza kaza kaza. Service orientation, saboda dole an riga mene, ISO standard ne, International Standard Organization sun yi certifying cewa za su iya mene, gabatar da dukkan wasu ayyukokinsu. Suna da wannan certification ɗin. An gane? So duk abin da ya shafi wannan, haka za su kai su, in an yi rescue ɗinsu a kai su asibiti, a tabbatar an ba su proper treatment, attention. Har hasali ma duk asibitin da aka kai victim, based on Establishment Act da ya suka yi rejecting accident victim, za a iya booking ɗinsu.
Wannan idan su ne suka kai?
Eh, in su suka kai, misali accident ya faru a within wannan jurisdiction ɗin, sai a je a ɗauki mutum a kai shi asibiti, su ce ba za su karɓe shi ba, kaza kaza. Taron su za a ci su tara.
Yadda muke jin ana cewa ba za a anshi mutum ba sai akwai ɗan sanda. Kenan idan aka sami jami'in wannan hukuma, ba dole sai an samu police ba kenan?
In an samu accident, depending on severity na injury ɗin. Eh, ka gane? In injury ɗin ya riga ya kai matuƙa wurin wannan, dole sai an nemi police saboda first information report, wanda ake kira FIR, za su zo da shi, za su rubuta wannan report ɗin. Kuma su ma za su yi aiki ne yanda ba za su yi contravening Police Act ba. Don kowane abu kamar yadda ake cewa eh, su saɓa, li kulli shay'in shurutuhu. To su ma wannan kowane abu akwai condition precedent.
Akwai matakai ko a ce wato sharuɗa da sai an cika sannan za a gabatar da kowane irin aiki.
Matakai. So police ba zai zo haka kawai ba, dole zai zo, in sun zo, in akwai da yiwuwan haka za a zo da shi, ya zo mene, a dudduba, a yi abubuwan da ya kamata.
Amma idan abun bai ta'azzara ya yi girma ba, su za su iya serving.
Za su iya su kai shi asibiti. Shi yasa za ka ga ma ba sai sun jira police ba. Once aka yi notifying ɗinsu, nan da nan za su zo. Ko minti 10 ba za su ƙara ba. Wani zai ɗauka kamar magic ne. No, an yi training ɗinsu a haka ne. Stand by kawai su ‘yan rescue haka suke. Suna zaune ne, ba wai fata suke a haɗari ba. Ya ka gane zero tolerance to road traffic crash.
Eh, amma an yi
Amma me, in an yi ana kiransu za su zo. To ka ga abin da ya shafi mene, fairness, transparency, timeliness, service orientation. These are the core values na commission wanda mene ba su wuce wa'innan abubuwan.
To al'ummar musulmi, muna dai jin yadda bayanai ke fitowa. Galibi irin waɗannan bayanan dole sai a irin su wurare kamar haka za a iya samun su, domin galibi mutane suna da wani tunani game da jami'i, musamman wanda yake sa kayan sarki kuma a ƙarƙashin wato Najeriya. Barista, za mu dawo al'amarin da ya shafi wannan hukuma kai tsaye dangane da al'amarin da ya shafi dokoki ko kuma doka. Ba dokan da ya kafa ta ko kuma wanda suke gudana a ƙarƙashin ta ba. Tsakaninsu da masu ababen hawa, tunda su ne suke kula da yanayin movement ɗinsu, kai komo ko zirga-zirgansu. Dole akwai waɗansu abubuwa da mai yiwuwa za su ga kai mai abin hawa dole ka bi kaza. Idan ka saɓa za a ma kaza. Ko shin wannan hukuma ta wato kula da zirga-zirgar ababen hawa ko kuma rage yawan haɗura suna da wasu dokoki da suke sanyawa in an saɓa su ɗau mataki? Idan eh, to muna so mu ɗan ji misalan waɗannan dokoki da kuma waɗannan matakai ko hukunci, bari in ambace shi a haka, da suke ɗauka a kan wanda suke kan abin hawa.
Eh, tabbas wannan kamar yadda ka ce na daga cikin functions da wannan hukuma na kare haɗura ta ƙasa take da su, domin su tabbatar da cewa hanya ya yi kyau, an cire duk wani abu da zai obstructing movement na mutane.
Zai bada matsala.
Eh, za su yi traffic control da sauransu. To abin da suke yi, by virtue of section 10 subsection 4, ma'ana sakin layi na 10 ko da Hausa, huɗu a cikin baka, paragraph A to J, ya ba da dama, ya empowering section 10 subsection 4 shine ya empowering officers na commission ɗin su yi arresting.
Ya ba su dama, ya ba su ƙwari.
Eh, ƙwarin gwiwa su yi arresting.
na su suna da iko.
Eh, suna da iko, za su yi arresting, su yi prosecuting.
Su kama kuma su hukunta.
Eh, su hukunta, prosecuting duk wanda ya committing wani offense, reasonable, in akwai reasonable suspicion offense. To da nan ya kamata mu san ma shi kanshi offense ɗin menene, because Penal Code section 2 ya defining mene offense as an act or omission that renders the person committing the act or doing the act liable. Anything da zai sa ka ka zama liable, ka aikata wani abu ya zama laifi, is an offense. Kuma same wannan code ɗin, Penal Code, ya classifying offenses into three: akwai felonies, akwai misdemeanors, akwai simple offense.
Eh, to zan so barista ya ɗan
Felonies ba tayari wannan abubuwan ne based on abubuwa ne kawai muka kawo, amma bari mu je a gurguje.
Yawwa.
Act ɗin ya yi defining any offense da yake felony a ciki is an offense. Simple offense, yanda act ɗin ya defining ɗin shi as simple, an ɗauke shi simple. Misdemeanor offenses, offenses ɗin da misali mu ɗauka offenses ɗin da maybe 2 years imprisonment. Dan in ka je kotu aka yi arraigning mutum, akwai abin da ake kira arraignment. Kuma constitutionally, section 36 chapter 4 na constitution, kundin tsarin mulki na ƙasa, as a ground norm, ya ce every accused person, presumption of innocence, haka ya ce section 30, every accused person is presumed to be innocent until contrary
Ma'ana duk wanda ake tuhuma, wato shi ba a kai tsaye a ce mai shi mai laifi.
Yawwa, sai ka iya proving.
An tara dalilai kuma sun tabbata.
Yawwa. Na gode manta shi ne ba wai haka kawai zaka ce kai mai laifi ne zo kaza ba. A'a, sai ka yi shine prove beyond reasonable doubt ai. Kar ya zamana akwai iota of doubt, kana da tabbaci.
Babu shakka ya yi.
Babu shakka.
Kuma shi kanshi ya gamsu sakamakon abin da aka bayyana. To a daidai nan barista, abin da nake so masu saurare su ji daga gare ka shine, ni da nake hawa kan abin hawa, na yanzu sun fahimci cewa dokar Najeriya ta ba ma jami'in wannan hukuma dama ya sanya doka.
Waɗannan dokokin ne nake so barista ya ɗan fito mana da su, cewa daga wannan hukuma an hana kaza, kar ai kaza, kar ai kaza. Sai a ɗauko mana manya-manya daga ciki waɗanda wato mutane suka fi aikatawa.
Ya zama kamar ruwan dare.
Yawwa. Sai a ce to wannan fa laifi ne, sannan ga hukuncin shi. Sabida al'ummar musulmi, wato da ma duk wani citizen ɗan ƙasa, ina ganin yadda abubuwa suke faruwa, kaga an kama mutum, wani a cire mai plate number, wani a tare shi ya ƙi tsayawa, da dai wasu abubuwa makamantan haka. Laifi ne yake jawo yin hakan. Sannan akwai doka da ta ba da dama a sanya doka kar da wato shi mai abin hawa ya aikata waɗannan abubuwan. Wani yana aikatawa bai sani ba, wani kuma ba yadda zai yi, wani kuma
Wani taurin kai ne. Eh, gaskiya ne wata, saboda ka san akwai recalcitrant driver, akwai habitual offenders wanda suke haka. So a section 10, kamar yadda na ce, subsection 4, sakin layi 10 huɗu cikin baka, ya ba da dama once akwai reasonable suspicion cewa wane committing offense, za su yi arresting su prosecuting shi. To misalin offenses da wa'innan patrol operatives, akwai abin da ake kira patrol operational manual, wanda duk wani commissioned officer lokacin da zaka tafi patrol, ba haka kawai katsalanda suke tafiya ba, kamar yadda misali za ga 'yan KASTLEA ana rigima da su. Akwai standard operating procedure. Na daga cikin abin da ake amfani da shi shine patrol operational manual, shine yake zama musu guide. Sannan wa'innan akwai sauran extant laws, kamar misali National Traffic Regulation, kamar misali Highway Code, kamar misali FRSC Establishment Act 2007. So na daga cikin misalai irin na offenses ɗin nan shine wanda yake very rampant yanzu shine mixed loading. Me mixed loading? Shine yawancin masu kantan nan da Dangote, za ka ga sun samu motansu, a ciki an ɗauki mutane da dabbobi da hatsi, wasu ma sun kwanta a kai, sun maida shi kamar ɗaki.
Ko kuma overload da muke jin ana cewa.
Eh, Overloading daban.
Ok, daban.
Eh, mixed loading daban.
To.
Mixed loading shine zai haɗa mutane, dabbobi, hatsi da furnitures, misali kayayyaki, duk ya lafta su a ciki. Overloading kuma zai cika motan
ya fi ƙarfin abin da za su iya
ya fi ƙarfin abin da ya kamata ta ɗauka, sannan kuma ya ɗora wasu misali a sama.
Yanzu barista, ana ce mana kenan idan ina da mota, in hatsi zan ɗauka, shi kaɗai zan ɗauka.
Shi ne kawai. Ai bature da yayi wa'innan abun ba sakarai ba ne, ba a taɓa ganin bature ba duk son banza ya ce zai mene, ɗauki iyalan shi duka, ya ɗauki talabijin ya ɗora a saman mota, ba ma cikin boot ba. Saman mota ba an yi shi ne don mutane su kwanta a kai ba.
Yanzu sai mutum ya aikata wannan, me hukuncin shi?
Akwai penalty, shine za a issue mishi notice of offence sheet, domin idan ka aikata wannan ka riga kai contravening section 10 subsection 4 paragraph C.
Mutum ya saɓa ma wannan dokan.
Ya saɓa ma doka, saboda ba a ce ka je ka ɗiba mutane ba. Secondly, akwai abin da ake kira seat belt violation. Road safety patrol operatives in suka tare ka, ba wai suna yi ne don ba su son ka ba ko kuɗi suke nema, a'a. Kar ka manta safety ka, to eradicate road traffic crashes and to create a safe motoring environment in Nigeria. An tare ka baka sa seat belt ba, wannan seat belt ɗin ba fata ake ba accident ya zo ya same ka a hanya. Akwai abin da yake da steering, in baka yi wasa ba me za ka iya tsalle da za ka fita ne daga cikin mota, ko jikinka zai iya zuwa ya daki dashboard na mota da sauransu. Amma wannan belt ɗin da airbag da ke jikin steering zai taimake ka. An san Allah ke karewa, amma a taya Allah kiwo ya fi Allah na nan. Karin maganan da Bahaushe ke cewa, kar ka ce ai Allah zai taimake ka kuma kai ganganci. Abu na uku, driving under the influence of alcohol, shi ma offense ne. Wasu za su je su bugu, Ba su san me suke ba, su yi ta kwana-kwana, su yi ta guje-guje da sauransu.
Zo suna tuƙi.
Akwai driving license violation. Akwai wanda bai da license, bai je attending driving schools ba, bai je An yi capturing ɗin shi ba, bai da license, a san cewa wannan lallai certified driver ne, professional ne, zai iya yin tuƙi ko ina. Ba wanda ya mishi test. Shi ne kawai ya ga mota a gidansu, a haka ya koya yana yawo.
Shi ma hakan laifi.
Eh, laifi ne. Vehicle particulars, ya kamata takardun motanka ya zamana they are up to date. Misali, roadworthiness a jikin mota, in babu shi, shi ma is an offense.
Shi mene ne shi?
Shi ne zai baka dama ka dinga amfani da motanka, ka hau titi, ka yawo. Akwai abun da yake na insurance a jiki, akwai abun da yake mene na particulars ɗinka na jikin mota, abun da ya hahhaɗa motan da sauransu.
Yanzu kafin mutum ya hau mota, duk waɗannan abubuwan ana so ya san su kenan?
Ana son ya san su. To kafin ma shi kanshi motan ka hau motan, akwai abun da ake kira vehicle parade. Ba fareti da mutane ke yi ba kamar yadda ka sani.
A ma mutane bayani.
Yawwa, vehicle parade shine da safe in ka tashi, motanka na nan za ka tashi. Akwai abun da ake kira WOFT: water, oil, fuel, tire. Wannan abun first abun da ya kamata ka yi. Dan akasarin mutane man tayar ba su damu ba.
Gaskiya, musamman ma Sa'annan suke fara duba to menene ya sa
Mota sai sun ji ta tsaya. Sannan su je gareji. To vehicle parade ɗinka da safe in ka tashi shine ka duba ruwa, radiator ka ya, ka duba baƙin mai, shine water, oil, fuel, ka duba mai, tayanka akwai expiry date wanda za mu zo a program na gaba insha Allahu za a zo a ƙara enlightening mutane akan abin da ya shafe shi.
Eh, to wato barista, a daidai nan gurin ka lissafo waɗansu manya-manyan laifuffuka da mutane suke aikatawa. Duka hukunci na wannan saɓa dokan ko laifin ƙwaya ɗaya ne?
Hukunci ya sha bamban, severity na offences ɗin da mutum abubuwan da suka aikata. Kowanne akwai mene taran shi. Misali, overloading, akwai certain amount of money da za ka je ka biya in aka kama ka da shi. So saboda yanzu an gano direbobin sun zama mene habitual offenders. Za su ce after all in ana mobile court sitting, an zo an yi prosecuting ka, an biya ka, zo zan zo in biya su. Ba kaza ba ne kawai zan yi. To akwai sabon Eh, domin akwai abin da ake kira mobile court.
Ma'ana an je gaban shari'a.
Because saboda section 8 na Establishment Act ya ba da dama ana creating mobile courts. Kotu ne ake yi da presiding magistrate da yake sitting, za a yi shari'a, in aka kama mai laifi da ya contravening wa'innan dokokin, za a yi arraigning ɗin, za a yi prosecuting ɗin shi a nan. Wani za ka ga har an ce an yanke mai watanni kaza a gidan yari saboda yayi kaza, wani kuma an ci shi tara with fine kaza kaza kaza. Ana yi a haka. So na daga cikin prevalent offences wa'inda suka fi ruwan dare a ciki. Ka ga overloading ɗin nan yana daga ciki, ɗaya daga ciki. Akwai mixed loading ɗin nan, haɗa dabbobi da sauransu. Akwai number plate violation. Wani yana hawa mota bai da plate number. Zai je ne ya kwanto na wani mota, ya je kawai ya ɗaura ya sa.
Ok, shi ma ai mu mun ɗauka galibi ɗan Najeriya ya ɗauka kawai plate number ita ce matsalan. To sai ya kwanto yana da abin hawa biyu misali.
Ina to kaga shi ma wannan is an offense.
Ko kuma ya je ma wani ya bashi.
Ina.
Wannan duk laifi ne.
Duk laifi ne, saboda ba za ka iya zuwa ba wani ya je ya baka, saboda ba da shi motan ta zo ba misali. Kuma ba a change of proof of akwai abin da ake kira proof of ownership. Duk mai mota sai ya yi renewing wa'innan abubuwan in ya tashi renewing particulars, vehicle particulars ɗin shi. So in za ka yi wannan sai ka yi change of ownership ai. Ba haka kawai mutum zai je ya ɗauko plate number ka ba, saboda database komai an yi capturing da kai ne. Misali, ta yaya yanzu za ka ba wani national identification card ɗinka ka ce ya je ya amfani da shi bayan ga details ɗinka a ciki? Ta yaya za ka iya ba wani voters card ya je yi?
To har wa yau dai dangane da shi wannan al'amarin Laifin, tunda galibi za ka ga abubuwan da suka fi faruwa kenan.
Na'am.
To sai mutum ya yi laifi, ya zai yi a warware wannan laifin, ko dai ta hanyar lalama ko kuma wani abu makamancin haka? Domin za ka ga abubuwa da yawa suna faruwa, ka ga mutum yana roƙon arziki da Allah a taimaka da dai sauransu waɗannan abubuwan.
Na'am.
Shi jami'i ya riga ya ga na yi laifi ko kuma ya ga mai abin hawa ya yi laifi. To Kuma shi mai abin hawan ya yarda ya yi laifi. A wannan junction ɗin ko matakin, ya shi mai laifin zai mu'amalanci ko ya kamata ya mu'amalanci shi jami'i? Shi ma jami'in ya ya kamata? Abu dai makamancin haka, sabida yanayin lokaci.
To, ka san yanayi na once su patrol operatives ɗin nan suna kan hanya, aikinsu suke yi. Kuma commission ɗin ba su ta'ammuli da abin da ya shafi corruption, ba su son corruption ko kaɗan, saboda ya riga ya zama cankerworm wasu sister agencies ɗin suna karɓan bribe da sauransu. Amma wannan ba a yarda da shi a haka. Zero tolerance to corruption, saboda lu'inar rashi wal murtashi da aka ce, both the giver and the receiver, Allah ya tsine musu. So suna patrol ɗinsu ne based on wannan extant laws ɗin kuma da mene wannan patrol operational manual, ba za su yi contravening ba. Yasa in aka yi flagging ɗinka, suna da nasu team leader a mota, shi ne team leader, shi ne
Ma'ana in aka tsare mutum kenan ko aka kama shi?
Eh, in aka yi flagging ɗinka, an tare ka, ka tsaya. In aka tambaye ka ina kaza kaza kaza, ba ka da shi, za su yi issuing notice of offence sheet. Laifinka kenan. Once aka je aka rubuta wannan taron, ba yanda za ka yi. Ba za ka ce to nawa zan ba ku ku soke wannan, a'a. Ignorance of the law is not an excuse.
Wato
Ubi jus ubi iudium, for any wrong there must be a remedy. Eh.
Wato ban san haka abin yake a doka ba, ba uzuri ba ne.
Shi ne, ba zancen wannan.
To a daidai nan barista, wato tunda yanzu muna digital world ne ko kuma duniya ta zama globalized, akwai clips da za ka ga suna yawo, wani abu makamancin haka, wanda ka ce a hukumar ba a yi, amma kuma sai a ga ga wani jami'i daga hukumar yana ansan kuɗi a hannun wato mai laifi ko wani abu makamancin haka. Tunda yanzu mutane suna da wani strategy na su yi coverage yayin da incident yake faruwa ko wani abu makamancin haka. Definitely shi ya yi violating doka na cikin hukumar da yake a cikinta, a daidai lokacin da ɗan ƙasa ma ya saɓa dokan da hukumar ta sa ƙarƙashin duka Najeriya. Idan aka samu jami'i da irin wannan laifin, ko kuma ni na yi laifi, ina so in bi due process, ina so in bi ƙa'ida, shi kuma yana avoiding ɗina, misali in ba da wani abu ko in wuce. Abu makamancin haka sai ya faru. Ya hukuma take yi da shi wannan jami'in? Sannan ni da aka yi demanding ko aka buƙaci ne wannan, ya zan yi?
To, game da bari mu fara game da shi jami'in. Akwai doka da yake hukunta jami'an su kansu.
Su da suke sanya dokan, su ma akwai dokan da ke hukunta.
Sosai kuwa, Because they are not above the law. Shi ne FRSC Regulation on Maintenance on Discipline 2023 shi ne dokan. Domin a ƙa'idan dokan, aka kama ka da abin da ya shafi irin waɗannan abubuwan cin hanci, sallama ne, dismissal from service. Za a yi terminating appointment ɗinka saboda ba za ka iya ba. Saboda lokacin da ka zo, bayan ka je ka yi undergoing training da sauransu, an yi commissioning ɗinka as a commissioned officer. Ka zo an yi gashi, an zo an nuna maka ga conditions of service. Ya kamata kai complying, kai abiding ba wa'innan dokokin. To in aka kama ka da irin wannan, za a yi trying ɗinka. Akwai FDP, disciplinary panel.
Za a gurfanar da shi Za a gurfanar da shi a gaban
Disciplinary panel ɗinmu da ake hukunta su. Shi ne Federal Road Safety Disciplinary Panel, FDP. Za ka zo
Kamar majalisar ladabtarwa kenan.
Yawwa, sai a zo a kawo ka nan. A yi trying ɗinka, lauya zai zauna wurin. Domin akwai masu sintiri, masu fararen kaya da suke yawo.
Suke inspecting ko kuma suke dubawa.
Ko irin ma'aikata na aiki sukan zuwa su yi aikinsu. Dan mutane ba kowa suka san wannan.
Kuma daga cikin hukumar?
Sosai kuwa, daga cikin hukuma. Dan ba lalai ka san su ba. Yasa nake mamakin a ce wai an ga clip kaza, duk Jami'in ko da kake da ƙorafi da ka tabbatar da ya karɓi kuɗinka, kana da evidence, kana da documentary evidence, ka ɗauke shi a bidiyo ne, a hoto ne da abubuwan shi, za ka iya submitting. In a state ne, ka yi submitting ma state sector commander. In a unit level ne, je ka ba unit commander ka gani ba za a hukunta shi ba.
In babu waɗannan, mun ji idan ya yi laifi kuma ya tabbata ya yi laifin, musamman irin waɗannan abubuwan, ga hukuncin da ake mishi. To wanda shi kuma bai sami irin waɗannan dalilai ba na abin da ido ka iya gani ko kuma wani abu makamancin haka, shi da shi ne ya buƙaci wannan abun, shi kuma ya ga kai, wannan laifi ne ai, to ya zai yi?
To in babu wani, he who assert must prove ai. Duk wanda yake son ya ce ai kaza, ya ce kaza, ya yi kaza, to ya tabbatar da dalilin shi.
Kenan kuna ansan dalilai irin na wanda ake ɗauka da bidiyo haka?
Sosai, za a karɓa, eh, za a karɓa dalilan.
Technology ya zo da yanayin yadda ake sarrafa hoto mai motsi, bidiyo, a haɗa abubuwa.
Ai akwai
Ba ka ganin wannan za ta buɗe ƙofa a rinƙa ma jami'ai sharri?
Ina Ina Ahmad Tahir, ai akwai irin sharrin da za ka yi da za a gane. Dole sai an zauna an duba bidiyon ai. Akwai expert da za su zauna su duba bidiyon, a duba yanayin shi da location ɗin shi. Ba haka kawai mutanen za su je suke zuwa, duk inda za su je patrol ana sanin ina suke zuwa. Yanzu misali a ce su zo nan anguwan za su yi patrol, ba za su taɓa barin nan anguwan ba. To in kuma bidiyon kai da ka je ka haɗa, ka je ka kai su wani wuri fa, an san time ɗin da suka bar office, an san time ɗin da suka tafi za su je su patrol.
Yanzu ina da dama da misali in an sami makamancin haka, misali an yi demanding ko an buƙaci mutum ya bayar, to me kake ba shi shawaran ya yi?
Duk wanda ya ce ka ba shi wani abu, kar ka ba shi cin hanci.
To ya zai yi?
Ya zai yi? In ka yi laifi, ka bari doka ta hau kanka, ta hukunta ka kawai. Ka ga next time za ka zama law abiding citizen. Eh, za ka zama law abiding.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Al'ummar musulmi, mun ji yadda abubuwan suke wato bayyana. Yanayi ne na lokaci ya sa muke ɗan tattare barista, sabida abubuwan suna da matuƙar faɗi da yawa. Daga ƙarshe zan so barista ka yi jan hankali dangane da al'amarin da ya shafi wannan hukuma, ko abin da ya kamata mutane su ƙara sani ko kuma su aikata ko su ƙara kiyayewa don ganin an samu kyakkyawan alaƙa tsakanin mutanen gari, ‘yan ƙasa kenan, da jami'an wannan hukuma ta FRSC.
To, Man Tahir, kaman yadda muka yi magana, su al'umma su zama law abiding, su bi doka.
Masu kiyaye.
Eh, su zama masu kiyaye doka. Eh, kaman Alƙur'ani ya ba mu labari, tilka hududullahi fala taqrabuha. Iyakoki na Allah Maɗaukakin Sarki, in aka ce kar kai kaza, kar kai kaza kawai. Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abin da aka umarce ku ku yi. To haka in doka ne da aka ce kaza kar ka yi, to kar ka yi, ka tsayu akan abin, shine zaman lafiyanka. Ba ruwanka da ko sun tare sun ce ka ina kaza, za ka ɗauko ka ba su. Ina kaza, za ka ɗauko ka nuna musu. Za su ce to je ka, Allah kiyaye hanya. Da wani abu da ya wuce wannan, amma da ka dinga cat and mouse, ɓera da mage, kana da ka gansu ka canza hanya, ka shiga ta wannan layin, da ka hango su kai sighting ɗinsu ka ƙara komawa ta nan.
Daga ƙarshe, na ga an fi tattaunawa akan al'amarin da ya shafi masu motoci.
Eh.
Amma masu mashina ban ji an ɗan taɓo su ba. To zan so a taƙaice cikin minti kaɗan ɗaya ko abin da ya kama da haka, a taƙaice a ɗan ce wani abu akan masu mashina. Daga bisani sai mu nannaɗe tabarmar shirin.
To masu mashina su ma akwai su ai, motorcyclist. Eh, su suna ana amfani da su napep ɗin nan da mashina da sauransu. Su ma ai suna da plate number, ya kamata suna da plate number. Wanda bai da shi, ka ga za a yi booking ɗin shi for NPV, number plate violation. Ba shi da number. Eh, za ka gani.
Shi kaɗai ne laifin?
Da state ɗin Akwai laifuka.
Eh, to a ɗan ƙara waɗansu abubuwa.
Helmet. Ya kamata me su dinga sa helmet ɗinsu.
Shi ma doka ne?
Shi ma doka ne, amma dokan mene a state ɗin ta yi sanyi ai. Ya kamata asali yana cikin doka, to amma mene, wasu sun fake saboda economic hardship one time, sun ce hali na rayuwa. Eh, da yanda ake ci yanzu aka yi musu tare.
Kuma kun yi ɗage ƙafa Yanzu kun yadda a yi ta haɗari kenan ana fasa
A'a, ai ba yadda a yi haɗari ba. Shi yasa ka ga duk yawancin patrol operatives ɗin, duk in an je patrol da sauransu, za ka ga is hardly ka ga an dawo ba tare da an yi booking ɗinsu ba. Wani zai ɗauka kawai kamar cin zali ne ya fito ya yi. Akwai dalilin duk abin da ka ga an ce a yi, in ka yi shi in ka bincika za ka ga akwai dalili. Ba wai ana yawan matsa wa masu mota ba.
Yanzu barista, kuna da daman da za ku kalli mutum wanda ya kamata ka sa helmet, baka sa ba, zo nan a yi fining ɗin shi, ma'ana a ci shi tara ko wani abu makamancin haka.
Sosai, yana daga cikin doka.
A kuma yanayi irin wannan da ake abin
Akwai ba wai ma kawai helmet ba, akwai abubuwan da zai yi a mashin ɗin a riƙe shi. Misali, route violation is an offense.
Ya yake?
Route violation, nan hanyan ka ne za ka wuce ta nan. To saboda yanzu mai yanda yake, sai ka tayar kawai ka ce, "A me zai sa in je in yi U-turn? Bari kawai in bi ta nan."
One way da ake jin da ake cewa.
One way, yawwa, to One way da ake cewa ya bi ta one way. Kuma is an offense ai. Route violation kuma ko ka canza hanya, misali ka yi nan za ka yi nan, sai ka je ka kawo.
To shi me Menene hukuncin shi a doka?
Doka, hukunci, akwai tara mai tsanani a kan shi. Kowane offense da kai committing akwai nashi taran. Za a issue maka notice of offense.
Misali na wannan a hukumance menene?
Eh, akwai kuɗi da ake biya. Eh, akwai kuɗi da za ka biya. Banda ma wannan, ai ka ji number plate violation, akwai route violation.
Shi ma hukuncin shi cin tara ne?
Shi ma cin tara ne.
Barista, muna ganin ana ansan mashina da yawa a dinga tara su ko wani abu makamancin, tunda an kama za a ce sauka sauka, a cire mai makulli ko wani abu makamancin
Ai ba za su ce wa mutum kawai sauka sauka ba, ba tare da ya yi wani abu ba.
Eh, ina nufin in yayi ɗin.
Shi ma baka san mashin ƙa'ida mutum nawa aka ce a ɗauka. Daga kai sai abokinka.
Ku ne za ku faɗa.
To amma wasu Sosai, amma mutum nawa wani zaka ga ya ɗauko.
Ah, okay, mutum biyu ne. Shi ma laifi ne?
A mashin laifi ne. Suna aikinsu ne. Suna tsare ka suka ce to ba mun kulli da sauransu.
Barista, muna ganin waɗansu idan wato sun hango jami'an ku, sai san shi mai laifi ne, musamman ma matsalan plate number ko wani abu makamancin haka. Sai ya sauka, sai ya kashe mashin ɗin, sai ya tura, zai zo ya wuce su, ba za su ce mai komai ba.
To ai a irin wannan an gano irin wa'innan mutanen ai. Daga nesa in ka zo za ka iya ma Na gane, daga nesa za ka yi sighting ɗinsu, sai kawai ka kashe kafin ka ƙaraso, let's assume maybe 2 kilometers ko 2 to 5 kilometers, su suna ta can, kai kana nan kusa, sai ka da niyyan irin mai ya ƙare ko te faci misali, ko dai za ka je wurin mai gyara, sai ka wuce.
Ina nufin Ina nufin idan ina kan abin hawa. Wato ni abin da ma nake ma cewa shi ne, da gaske ne in ba an ganni na kunna abin hawa na ba, ba mu da wani alaƙa tsakanin mu?
Ina, ai dole za su kuma tambaye ka.
Idan ina tura abin hawa na kashe, suna da daman da za su
Da suna da dama da za su flagging ɗinka. Wannan da ina za ka je da shi haka misali.
Suna da wannan dama?
Sosai, in kayan sata ne wani ya ɗauko fa zai wuce su.
Amma wannan ba aikin police ba ne?
Ba aikin police ba ne.
Kaɗai ko kuma?
Police suna da nasu, akwai inda za su playing nasu role ɗin. Amma ka zo za ka wuce a patrol scene inda suke patrol, suna da right da za su tambaye ka.
Suna da daman da za su iya tsarewa su binciki nawa ne ko ba nawa ba ne?
Sosai. A haka ma ai an riga an gano mutane, tunda abin da suke yi kenan, sai su kashe. Sai a ce to ka kunna a nan.
Ɗaya kenan.
Ko kuma da ka zo kawai za su tambaye ka, naka ne wannan? Ina plate number mashin ɗin? Na duk wani information ɗinka za a same shi.
Yar barista, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To amin ya hayyu ya qayyum.
Al'ummar musulmi, kamar yadda kuka ga tattaunawa dakatawa aka yi, akwai abubuwa sosai da nake so na wakilce ku in tambayi barista domin ya mana bayanin su, amma yanayi na lokaci da kuma al'amarin da ya shafi commitment, muke ga ya kamata a ce mun naɗe tabarman shirin a nan, sai in Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara sada mu a shiri na gaba, a inda za mu zo mu ci gaba da tattaunawa don fito da abubuwan da ya kamata mu sani, mu fahimta, domin a sami wato abin da ya kamata a samu na Rage yawan haɗarurruka, a wayi gari mutane suna rayuwa cikin sa'ida akan ababen hawansu, babu barazanar mutuwa ko kuma jin rauni. Wannan muke cewa sai in Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara sada mu a shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.